Sanda a Najeriya su ne aka baiwa alhakin kula da rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma. A 'yan watannin da suka gabata, hukumomin 'yan sanda a Najeriya sun ɗauki tsatsauran matakai wajen yaƙi da cutar mashaƙo domin daƙilar da yaɗuwarta a cikin al'umma. 'Yan sanda na daga cikin rukunin jami'an tsaro da aka baiwa alhakin ganin kiyaye doka domin cimma wannan manufa. A jihar Zamfara, 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan, wato CP Usman Nagogo, sun taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da wannan cuta ta mashaƙo ko kuma COVID-19. Yanzu haka gani a harabar hedikwatar hukumar rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara domin zantawa da shi kwamishinan 'yan sandan, wato CP Usman Nagogo. Don haka masu kallon mu, sai ku biyo ni domin jin yadda wannan tattaunawar za ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma CP, barka da yau kuma barka da warhaka.
Barka ka dai.
Da yake ka san akwai dokoki da jami'an kiwon lafiya suka ce a kula da su, daga cikinsu akwai a nisanci gaisuwa ta shan hannu. Saboda haka ba za mu yi wannan ba, mu ma muna kiyaye wannan doka. Abinda za mu yi shine ka bani dama in yi ma gaisuwa irin ta Sakkwatanci. Allah sabbi ne. Barka da to madalla. Da farko dai, mai girma CP, gidan talabijin na Standard Voice yana yi maka barka da sallah. Barka da sallah. Wannan shiri ne na musamman da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ta ga ya dace ta yi ma hukumar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, bisa ga la'akari da irin muhimmiyar rawar da kuke takawa musamman wajen yaƙi da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Saboda haka muka ga ya dace mu zo mu yi hira ta musamman dangane da abubuwan da ake ciki, musamman kasantuwar gashi ana wannan annoba kuma ga hidimar bikin sallah. To madalla. Da farko abin da za mu so mai girma CP ka yi mana shine mu ji wani irin saƙon barka da sallah za ka yi wa al'ummar jihar Zamfara a matsayinka shugaban jami'an tsaron da suke a jihar Zamfara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Abu na farko da zan ce ga mutane na 'yan Zamfara, masu zaman lafiya, dattawa, mutane masu kamantawa da duk abin da ake tunani na dattijantaka, shine ina yi musu barka da sallah, sannan ina yi musu addu'a a kan cewa Allah ya gwada muna mun yi shagulgullan sallah ba tare da wani cikas ko wani matsala ba. Ina yi musu barka da sallah, ina fata alheri, ina roƙon Ubangiji ya sa a ƙare shagulgullan lami lafiya.
Mai girma CP, a 'yan watannin nan kun sha fama musamman wajen tabbatar da bin doka da oda wajen yaƙi da wannan annoba da ta dami ƙasashen duniya ga baki ɗaya, wato annobar cutar coronavirus ko kuma COVID-19, wadda muke kira cutar mashaƙo. Ko za ka iya yi ma masu kallon mu bayani irin gudunmawar da rundunar 'yan sanda musamman a jihar Zamfara ta ba da wajen yaƙi da wannan annoba?
To, wato alhamdulillah, a ton kusan in ce idan dai ana maganar tsaro shi kan shi, ka kai ga hukumar 'yan sanda, ka kai abin da Bahaushe ke kira suratu. Lokacin da mai girma gwamna wannan ciwon ya shigo, ina cikin na farko waɗanda ya kira ya nemi shawarwari ga yadda za mu tunkari lamarin. Kusan in ce ta hannuna ya biɗi sauran jami'an tsaro, kamar in ce brigade commander na sojoji, darekta na leƙen asiri da commander na civil defense, akan mu zo mu zauna don mu san yadda za mu tunkari wannan lamari Domin abu ne wanda ya sha harkar tsaro. Mun je, muna zuwa mun zauna da shi, ya gabatar muna abin da aka yi gaba da kuma manufar abin da yake so ya yi. Nan take ce, "Kwamishinan 'yan sanda, kai ne shugaba na tabbatar da cewa duk dokar da gwamnati ta shawa an bi ta." So kaga in ana magana rawa, taka rawa game da abin da ya shafi tsaro, ka kai ga hukumar 'yan sanda, ka kai dil. To kuma tun wannan lokacin ni ke zauna in shirya sauran jami'an tsaro, in ba kowa aiki, in faɗa ma kowa yadda zai yi shi da kuma yadda za mu ci nasara a kan shi. So akan haka ke ce ma babu wata sashe na tsaro wanda ya ba da gudunmuwa a kan harkar tsaro don a tabbatar da an magance wannan ciwo ba tare da an samu yaɗuwarsa ba kamar hukumar 'yan sanda.
Yayin gudanar da wannan aikin da kuka yi ko kuma kuke kan yi a halin yanzu, wa'anne irin ƙalubale ne kuka yi tuntuɓe da su?
To dama nan arewa duk ƙalubalen kana jin su kamar duk guda ne. Na ɗaya dai akwai da dama ƙorafi ga mutane na cewa suna ganin wannan ma maganar coronavirus ko COVID-19 kamar wani makirci ɗaya ne na Turawa, suna ganin ma wannan ciwon ba shi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, coronavirus yaƙi da shi ya shahi tare wasu 'yanci wanda jama'a sun kaito suna samu. Abinda mutanenmu na sani shine da ka tashi da safe kai ka nazarin ina za kana. Yau an tashi an ce ka zauna cikin gida ka fita. Kaga matsala ce. Na uku, akasarinmu ko mutanenmu shine sai sun fita wannan ranar za su je su nemi abin da sun kaci, sannan su taho. Yau an ce babu wannan. Nan arewa muna da bambanci da sauran sassa, misali ƙasashen Turawa da yake duk waɗanga abubuwa akwai su na more rayuwa. To kaga nan a bisa gaskiya muna da ƙaramci na abin da shafi tattalin arziki, saboda haka dole ya zama mu samu waɗannan matsaloli. Na huɗu, akwai mutane waɗanda suke ganin wannan abu ai dama ce su ma su zo su san yadda sun kai sun ka samu wani abu ba tare da halaliyansu ba. To duk waɗannan matsaloli na waɗanda mun ka hito muna fama da ire-irensu. Na biyar, abin da sha harka masu motoci. Babu waɗanda mun ka hito muna fama da su kamar masu jirga-jirga da masu yin wasu dai hidimomi na motoci.
Wato direbobin sufuri.
Direbobin sufuri. Mun samu matsala fiye da yadda baka zata. Don shi yasa ta dole sai da mun bi ta hanyar doka. Nan na baje kolin motoci fiye da 100 ga 'yan jaridu waɗanda mun ka kama duk akan wannan rashin bin wannan doka. To in akwai matsaloli, su ne waɗannan da ire-irensu waɗanda mun ka fuskanta.
Ko za ka yi mana bayani irin kalar gudunmawar da kuka ba da a matsayinku na shugabanni waɗanda suke gudanar da wannan aiki na jami'an tsaro a jihar Zamfara?
So abu na farko wanda mun kai shine ba mu sa aiki ba kawai mun ka zo mun kai bacci. Mun sa yaranmu su je su yi aiki, kuma mun je mun kasa mun tsare, mun kula da su. Tun ma ba a ce kan iyaka ba. Na yi ta safiyo da 'yan jaridu a koda yaushe ina taya kan iyaka don in tabbatar da jami'an tsaron da an kasa suna yin abin da ya dace a yi. Don kana tuna akwai ƙorafe-ƙorafe wasu jihohi akan cewa jami'an tsaro masu motoci na shirya da su, suna ba su wani ihsani, suna ɗauko mutane daga kudu har dai jihohin da an ce wannan abin ya yi ƙamari. To akan wannan ban kwanta ba, ya zan ko shi ina kan iyaka ina tsaye akan tabbatar da cewa lalle waɗannan sai sun yi aikin da an kasa su. Na ɗaya kenan. Na biyu, a nan cikin gari ma ban bari ba.
Tun lokacin da shugaban ƙasa ya sa doka ta ƙarfe 8, kusan da ni ake yi. Aka iske kowane dare na fito sai na tabbatar da ko ina abin nan da shugaban ƙasa ya shata an bi shi. Idan dai kai ba kana ɗauke da wani abu wanda shugaban ƙasa ya ce ai duk wanda adda shi ya wuce ko kuma a bashi a yi mai uzuri, kowa akai ba ni bari. Kusan in ce da ni an ka yi duk aiki wanda ya sha harkar tilastawa akan jama'a sai sun bi doka da gwamnati ta sa. To, na uku kuma, ko da yaushe nikan kira sauran jami'an tsaro mu zo mu haɗa kai, su waɗannan shugabanni. Zai na tuna akwai lokacin da mun ka hita da daddare mun ka je wata shiya da ake kira Tulluƙawa. Dama shiyar ta yi ƙamari akan rashin bin doka da zan ce rashin dattawa ga shiya. Domin in akwai dattawa bai yiwuwa a ce matasa su zo suna abin da sun ga dama. Zuwan da mun ka yi da ni da brigade commander, director ya da commander civil defense, an ka ita ratata mana dutsen, mun ka sha jifa a wannan shi. Wannan abin kaga abu ne wanda mun ka yi na kula don mu tabbatar da ga abubuwan da ke gudana. So ko kafin wannan muna samun ƙorafe-ƙorafe akan cewa ga abin da jami'an tsaro ka samu a wannan shiyar, akan haka mun ka tai. To abin da aka ce wani abu shi ke kawo wani abu. Da wannan lokacin dai mun ɗau matakai, shiyar ma yanzu in wani yayi su ka kamo shi su kawo, domin mun ɗau matakai waɗanda lallai sun fahimci akwai hukuma. To ire-iren wannan don mun yi tsaye a kansu mu shugabanni mu tabbatar da cewa mun taka rawa akan wajen aiwatar da abu. In ka ce ka ɗau manomi ya je ya yi ma noma, kai ka koma gida ka je ka zauna, kai ma ka san ba kai komai ba. So dole ya zan ka je ka kasa ka tsare. To abin da mun ka yi kenan, kuma ta haka mun ka taka rawar gani. Bayan wannan kuma akan yabo da ayyukan da muka yi, ta gwamnatin tarayya ta sa wani kwamiti da ake kira kwamiti mai tabbatar da cewa abinci, abin gona da abin da shahi magani da man fetur sun shigo da kayan masarufi sun shigo ba tare da wani cikas ba. To wannan kwamiti gwamnatin tarayya ta naɗa shi, ta sa ni ne ciyaman. A cikin kwamitin akwai ƙungiyar 'yan jaridu wakilinsu, akwai ƙungiyar manoma. So ni ne kwamitin. Wannan kuma rawa ta wadda mun ka taka ko kuma an ka fahimci mun taka, hakan haka an ka zo an ka aiwatar da wannan, mun ka yi tsaye kuma lalle mun ka tabbatar da cewa abubuwa na tahiya kamar yadda gwamnatin tarayya da ta jiha sun ka shata shi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
Annoba, annoba na corona ta zama ruwan dare.
Corona gaskiya ce.
Masu ƙaryata ta sun tafka kuskure.
Mu kare kai dangi.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu ankare.
Mu kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu zam wanke hannuwanmu akai-akai.
Corona gaskiya ce.
Da hand sanitizer sai mu murtuka akai.
Mu kare kai dangi.
Ruwa da sabulu mataki na kare kai.
Corona gaskiya ce.
Fuskar mu mu bar yawan sa hannu a kai.
Mu kare kai dangi.
Tari, atishawa in za mu yi, gwiwar hannu za mu sa dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu
Abin sa a fuska ne.
Corona gaskiya ce.
Yana kare iska, garkuwa gare mu ne.
Mun kare kai dangi.
Kwayoyin cutar yana hana shigar su ne.
Corona gaskiya ce.
Ga mai cutar kuma yana hana fitar ta ne.
Mun kare kai dangi.
Ka'idar amfani da shi shine masana lafiya suna nuni.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Tazarar mita 3 junan mu za mu ba.
Corona gaskiya ce.
Mai tari mai nesa ba ma matsin shi ba.
Mun kare kai dangi.
Abin tara atishawa shara zuba.
Corona gaskiya ce.
Cunkoso koko dandazo bai kamata ba.
Mun kare kai dangi.
Kasar waje wanda ya dawo ya killace kansa sati 2 ya dace.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bai hukumomi haɗin kai, mu zan kula.
Corona gaskiya ce.
Dokoki mu bi su dan kauce matsala.
Mun kare kai dangi.
Shawarar masanan mu za ta zama fitila.
Corona gaskiya ce.
Mu zauna a gida 'yan uwa, kar mu hasala.
Mun kare kai dangi.
Domin kariyar mu al'umma, mu bi doka hakan ga ya dace. Mu bi doka hakan ga ya dace.
Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Mu bi shawarar masana don kare kanmu a ko'ina. Gwamnati ke kuma ki taimaka don sauƙaƙawa ga talaka. Attajirai birni da ƙauye ku tashi kuma ku taimaka. Domin in wani yana da shi abinci gida wani bai da shi. A bibiya don isar da shi, don tallafin ya je ga masu shi, domin kar a yi kwana da shi. Ya al'umma mu dubi Rabbana, mu tuba laifuka muna da su. Ya Rabbana aghfir lana zunubana warham lana tawaffana musliman wa alhiqna bisalihin.
Mai girma CP, kasantuwar gashi za a yi bukukuwan sallah a cikin wannan yanayi na cutar mashaƙo, wanda yake akwai dokoki da dama da hukumomi suke ƙoƙarin cewa sun tabbatar da cewa al'umma sun bi su, musamman na takaita zirga-zirga na wasu lokuta da kuma nisantar da wurin zama da dai sauran shawarwarin da ma'aikatan kiwon lafiya suka bada don ganin cewa an bijire ma yaɗuwar wannan cuta a faɗin Najeriya, musamman a jihar Zamfara. Wanda shiri kuka yi domin kiyaye rayuwar jama'a a lokacin bukukuwan sallah ɗin nan?
To, yanzu a halin yanzu zan ɗauki abin ta fanni biyu. Fanni na farko shine muna aiki akan tunanin cewa za a yi bukukuwan sallah kamar inda an ka hito. Wannan muna da tsare-tsare wanda mun ka saba, illa matsalolin da mun ka gani sauran shekaru su mun ka ƙoƙari mu gyara. Mun riga mun tanadi abin gan tsaro, mun tanadi hanyoyi yadda mun ka san mutane za su kiyaye da abin da shekara ta zo. Na farko kenan. Na biyu kuma na sa shi mai magana da yawun 'yan sanda ya yaɗa mutane akan cewa lalle kowa ya tabbatar da yana da takunkumi a bakinsa.
Kamar irin wannan da Da yake doka ce ma ba za ka shigo a nan hedikwata ba sai in kana da shi.
Yawwa, eh. Ka lura ka gani a hedikwata nan lalle ba baka abin nan. To haka mun sa an yi wannan sanarwa, kuma in ka lura cikin gari kusan in ce kashi 2 bisa 3 yanzu za ga suna da shi. So za mu ƙara faɗakar, masana sun ce kashi 60 na ɗaukar wannan ciwo shine rashin sa wannan takunkumi ga abin nan. So matakai dai shine jami'an tsaro ko in ce hukumar 'yan sanda sun riga sun san aikinsu a kowane irin yanayi na buki. Akwai abin da muke kira operation order. In ta sallah ce mun san yadda take, in ta wani buki ne mun san, kowane dai yanayi na taro mun san yadda za mu fuskance shi. To hakika yanzu mun yi ƙwarin shiri.
CP, Domin ganin cewa wannan shirin da kuka yi ya samu nagartaccen inganci, ko za ka yi mana bayanin adadin jami'an ku nawa waɗanda kuka aji na kota kwana don ganin an tabbatar da bin doka da oda?
So dama shi idan wannan aikin ya taso, babu wani jami'i har kwamishina wanda zai hita. Saboda haka duk yawan mu 'yan sanda na Zamfara, kowa na cikin wannan aiki. Ita operation order za ka ga an sa kwamishinan 'yan sanda shine abin nan, shine shugaban commander gaba ɗaya, overall commander. Kowane an kakkasa mai nashi aikin da zai har zuwa ga mahi karamcin mukami na 'yan sanda. So wannan mun riga mun san da shi, kuma muna da jami'an, muna da adadi, muna da yawan jama'a ko kuma yawan jami'an tsaro waɗanda za su zo su aiwatar da wannan.
Kamar kimanin nawa za su yi wannan?
Yanzu ina sa ran mu gabatar da kamar 'yan sanda 3,000 waɗanda za su yi wannan aiki.
To madalla. CP, daga ƙarshe, wani irin kira ko shawara za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman don ganin cewa an bi tsarin doka da oda da kuma tabbatar da zaman lafiya da lumana a jihar Zamfara?
To, abu na farko wanda zan faɗakar da mutanen Zamfara kuma in jawo hankalin sani cewa wannan ciwo na coronavirus gaskiya ne kuma akwai shi. Sannan su lura da cewa ƙasashe waɗanda na ci gaba sun kasa ciwo kan shi. Yau magana gada aka yi, Amerika wanda ya mutu ya yi 90,000.
Da wurin 300,000.
Ana magana 100,000. To sauran manya-manyan ƙasashe irin su Ingila da su abin nan Spain da ire-irensu, kowa ya ji abubuwan da na zo na gudana. Saboda haka su yadda kuma su tabbatar da cewa wannan ciwo akwai. Dole matakan da masana na shata, abin da na shahi saka takunkumi, abin da na shahi nisanta da kai da ɗan uwanka, abin da na shahi tsafta, musamman ta sa wannan sterilizer da ake kira sun abin Wanke hannu sun abin nan nashi.
Wato man wanke hannu.
Sannan idan ba kama da wani buƙata ta hita, ka zauna cikin iyalinka. To wannan ina kira ga jama'a su abin nan. Sannan lokacin bukukuwan sallah, a tuno da sharholiya wadda an ka hito ana yi ta sauran shekaru da na wuce, bana ba irinta, saboda abin da ake bana tattaho da shi shine ya zan rayu akan wannan ciwo. Saboda haka mutane su yi nazarin yawan taron nan a bashi, ziyara in an yi ta taƙaita, zama majalisa a bashi, duk ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda zai za su sa a yi saurin cuɗaya a ɗauki wannan abu, to a yi ƙoƙari a gudanar da shi. Na biyu kenan. Sannan na uku, ina kira ga jama'a su ci gaba da kula da tarbiyyar yara, don na fahimci akwai matsaloli kamar wannan misali da na baka na wannan shiya, a ce yara sun hito shiga shekaru suna wannan abin, a ce ba a rasa mutane da za su zauna su yi musu magana, sai da 'yan sanda na ɗau mataki sannan hankalinsu ya dawo ga kansu, sun ka zo sun kai mitin tun ƙarfe 7 na safe, sun ka yanke hukuncin duk wanda ya za su kawo shi. Daidai na su yanke wannan hukunci tun kafin wannan lokacin, tun kafin a ɗau matakai su yi shi. To ina kira ga mutane su kula da tarbiyyar yara, musamman ɗiya mata. Tarbiyya ta lalace. Na uku kenan. Sannan na huɗu, ina kira kuma su kuma ga sauran jama'a, a yi taimaka ma jama'a masu hannu da shuni da ire-irensa, su yi ƙoƙari su taimaka ma waɗanda ba su da shi. Wannan abin zai sa a rage wasu laifuka da wasu abubuwa na asha da ake cikin jama'a. So wannan shine nake kira ga mutane mu na Zamfara.
To madalla, mai girma CP, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga lokacin da ka ba mu domin samun damar yin wannan tattaunawa ta musamman tare da kaiya. Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan tattaunawar. Kun ji kuma yadda ta kaya tsakanina da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, wato CP Usman Nagogo. Sai kuma wani lokaci inda za ku ji mu ɗauke da wata tattaunawa ta daban da kuma wani bako na daban. Kamar da nake cewa, na barku lafiya kuma barkamu da sallah. Mai girma kwamishina.
Masha Allah, masha Allah.